Ne wannan saboda ƙurbu sa'a, matsawar alƙiyama ya kai mawaƙi, mawaƙi wanda a cikin mutane ma ko a jahiliya, wallahi mutanen jahiliya ba sa son a danganta zuri'arsu da waƙa. Allah ya zargi mawaƙa, wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawuna. Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Wai a ce yanzu mawaƙi shi yayi darajar da za a yi magana wai mutane su mai ta, malamai su mai ta. Waye mawaƙi? Waye Rarara? Mutumin da ba ya da tunani, ba ya da hankali, mutumin da aka kama uwarsa aka wulaƙanta ta a cikin daji, aka yi cinikinta a cikin daji, wai yake dawowa yake yabon gwamnatin zalunci ta kasa ɗaukar mataki. Malamai sun yi, sarakuna sun yi maganganu, duk wasu jami'an tsaro sun yi, ana kashe jami'an tsaron mu a banza, an sarakunan mu ba su da daraja, an kashe sarki, an kashe hakimi, an kashe duk wani mutum mai daraja. Wai a daidai wannan lokaci wannan dan ba shi da tunani, ba ya da hankali, wai yake kwasan mutane yana shiga majalisa da suwa. Wani irin lalacewa ne! Na rantse muku da Allah, Allah ya yi kusa da ya kifa Najeriya gaba ɗaya sanadiyar irin waɗannan lalatattun mawaƙi. Ne darajar ka a cikin al'umma? Ko a jahiliya a lokacin Annabi Muhammad kafin zuwansa mawaƙa ba su da daraja, bare irin ka wanda kake tara 'yan mata karuwai suna rawa suna wulaƙanci a cikin gari, su ta karkaɗe karkaɗe abinda Allah ya haramta ya la'aci masu yin shi. Wai kai ne kake magana a lokacin da Najeriya ta ɗau zafi, Arewa ta ɗau zafi, ana kashe tsofaffi, ana kashe yara, ana fasikanci da mata, ana duk abin da ake yi. Kai baka taɓa jin kayi wata waƙa ƙwara ɗaya ba wanda ta nuna tausayi, tausayi da kake yi wa Arewa. Ba taɓa jin kayi waƙa ƙwara ɗaya ba wanda take nuna mutane su yi haƙuri, ko kuma ka nuna cewa kana zargin wannan gwamnati a cikin waƙenka na iskanci da kake yi. An samu wani mawaƙi na ainihin kudu sun zo suna nuna kishi akan abubuwan da ake ma 'yan Arewa. Ya ɗauki wani abu ya ɗora a cikin flag, a cikin tuta, ya yi drawing, ya sa hotuna domin ni America ta san halin da ake ciki, tunda kun fi tsoron America, kun fi tsoron America akan Allah. Me yasa suka hankalin ku ya tashi? Me yasa kai wakilin su, kai Rara mai magana? Na rantse maka da Allah, bari in gaya maka ayar Qur'ani. Wa'annan mutanen da kake bi, ba abin da yasa kake bin su in ba kuɗi ba, ba don Allah kake yi ba, kuɗi ne suke baka, kuma kuɗin da suke baka, bari in gaya maka, za su ƙare. Kam taraku min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin. Allah yake kazalika wa awrasnaha qauman akhari. Ka sani dukiyarka wallahi tallahi zaka barta, ƴaƴanka zaka bar su, mutuncinka ya zube, zaka je baka da kima a gaban Allah. Matukar cewa ga abubuwan da ya kamata ka yi maganganu a kai, wai ka zo kana magana kan Davido. Na rantse maka da Allah, arewacin Najeriya sun fi murna da Davido yanzu akan abun da ya yi, wallahi akan abubuwan da kake yi. A lokacin da wasu suka fito, mutanen kudu suna taya mu baƙin ciki mu 'yan arewa, a lokacin ka kwashi mutane kuka yi Abuja da su, me kuka je yi? Za ku yi ma Allah bayani akan abin da kuka je yi. Kuma ka sani mutanen da suka ɗauki nauyinka, Allah ya ce sai kun yi barranta da su, sai kun la'anci juna a filin alƙiyama. In tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Allah ya faɗa ya ce wallahi in aka je filin kiyama za ku yi bara'a, za su kauce maka, su ce ba su suka sa ka ba, kuna zargin juna, kuna la'antar juna. Har suna kana faɗi law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Ya Ubangiji, da za a ce a zawo duniya a sake wani sabon aiki, Allah za ya kaurace masu kamar yadda suka kunyata ni a filin kiyama gaban ka ya Allah. Wallahi muna jan hankalinka kai Rara, ka ji tsoron Allah. Maganganun da kake is enough, sun ishe yan arewa. Abubuwan da kake na wulaƙanci, domin mun gane abun ya wuce neman kuɗi, abun ya koma ƙasƙanta ƴan uwanka, abun ya koma ƙasƙanta iyayenka, abun ya koma ƙasƙanta jarirai a cikin arewa. Me yasa kuma in an yi magana wasu ƴan iska marasa aikin yi, ƴan iska waɗanda ba su san Allah ba, ƴan iska da ba su san mutuncin mutane ba, su zo suna maganganu? Muna karanta maka ayar Allah ne. Ka sani dukiyarka ba za ta yi amfani ba ko ina. Wallahi tallahi waɗannan kuɗi da ake baka sai ka yi da ka sani karɓar su da kake yi. Wai haka fito kana maganganu. Wannan Davido ɗin, ni abin da Davido yake a kansa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi akan abin da kake a kan shi, domin shi ya nuna kishi ko ba komai.
Kuma ka diba ka gani, mutanen arewa sun yi farin ciki da abin da Davido ya yi da mutanen kudu, domin ya nuna baƙin cikinsa. Amma kai, a lokacin da ake satan mutane, ake wulaƙanta mutane, ake fasikanci da iyayenmu mata a cikin daji, ana musu bidiyo, ana dukan mutane masu daraja, ana kashe, an kashe Janar ɗan Katsina, ɗan jihar Kano. Me yasa baka fito kai waƙa a kan shi ba? Me yasa baka fito kai maganganu a kansa ba? Matan da ake sacewa, ka kawo mun plate na waƙoƙi da kai akan tausaya ma arewa. Kuma a lokacin wani yayi magana, ba da kai yake magana ka ba. Kai president ne? Kai waye mai? Ko da kansila ba kai ba. Kawai tunda ana tara maka kuɗi na haramun, kai kuma ka zo ka yi tsaye kana ta maganganu a kai. To muna jan hankalinka, ka sani Davido ya fi ka daraja, saboda ya nuna kishi, ya nuna tausayi akan mutanen arewa. Abinda muke so a yi, wasu kuma suna ta ƙoƙarin lalata al'amarin. Wallahi tallahi muna jan hankalinka, ka tuba ka dawo ma Allah, ka tuba ka dawo ma hanyar Allah. Hanyar da kake kanta hanya ce ta ɓata.